أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkan ku dai da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke ɗauke muku da shi, wato shiri mai taken Free Zakzaky, shiri da muke kawo muku dangane da waƙi'an Zaria kenan, wanda take cika kwanaki ko shekaru 4 kenan a cikin 'yan kwanakin nan. To kamar yadda aka sani dai, yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Abdulrahman Adam. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
Malam Shafi'u, barka.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani dai, nan tare da mu akwai Malam Abdulrahman Adam, sannan muna sa rai da insha Allahu za mu tattauna da Malam Abbare da kuma Sidi Munir daga Sokoto kenan insha Allahu ta'ala. A cikin wannan shiri da muke ɗauke muku da shi dai, kamar yadda muka yi bayani, wato shiri ne wanda zai zo muku kusan tsawon kwanaki 3 ko zuwa 4, wanda insha Allahu dukkan ni dai zai zamto shiri ne dangane da abin da ya faru a waƙen Zaria kenan, wanda take cika shekara 4 da aukar da ita, wanda waƙiya ne dai da aka aukar da ita akan 'ya'yan harka Islamiyya a ƙarƙashin jagorancin Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah da ke Najeriya, wanda an san daidai abin da ya faru na kashe 'yan uwa da aka yi da kuma kama jagoran harka ɗin, da ma'ana duk abin da ya faru na rushe-rushe da abin da ya kama da haka. To insha Allahu dai, kamar yadda aka gani jiya, to yau ma dai muna ɗauke muku da ɗan wani saƙo daga bakin ita Malama Suhaila kenan, wato ɗiya ga shi jagoran harkar musulunci ɗin daga Najeriya, wanda insha Allahu za mu je da ni da ku baki ɗaya mu je ga kallon wannan kilif ɗin. Idan masu sanyawa sun shirya, sai su sanya mana mu kasance tare da ku baki ɗaya domin mu kalla.
Gidan shi Abba ɗin da kuma Darrama suka farma mutane, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, wanda suka yi da kaman hujjan wai suna raddi ne ga an nemi kashe shugaban sojoji shi Tukur Buratai, ko kuma na cewa an tare mai hanya, wanda by at this juncture da an yi shekara 4 haka, duka za mu iya cewa mun san cewa bai yi kama da dalilin su ba kenan, saboda ba a inda ma a ce kamar a ce ko dan an tara hanya ko kuwa dan an yi wani abu ne da zai zama abin da zai faru ne a wurin da ya faru, kuma ya zama an warware matsalan bayan nan, kuma ba zai zama an je an bi mutane an kashe yara ne ƙanana, matasa, kowa da kowa, duk wanda aka samu ba. To kuma bayan nan, banda kawai kashe-kashen da suka yi, sun kwashe jikunan waɗanda suka kashe, wanda har yau ba mu san inda suke ba. Sun yi admitting to sun binne mutum kamar 348 a mass grave haka. To kuma tun daga nan da suka kama shi Abba ɗin, sun saka shi a kurkuku har zuwa yanzu. Da yana hannun DSS, yanzu sun maida shi kurkukun jihar Kaduna, wanda saboda raunukan da suka samu da shi da mahaifiyar tawa da kuma sauran ma 'yan uwa da suke kurkuku da yawa, wato halin lafiyansu yana ƙara taɓarɓarewa ne kullum. Kuma sannan da alama gwamnatin nan tana ba ta damu da me ke faruwa ba ne, kamar ma ba ta damu ba ko sire ko kasi.
Kin ambato kashe-kashe da kuma wasu waɗanda har yanzu ba ku da labarin su. Shin kamar akwai alƙaluma waɗanda kuke da su?
Na, afwan.
Kamar kin ambato waɗansu waɗanda ko an kashe su ko kuma sun ɓata a lokacin da al'amarin ya faru a Zaria. Shin kuna da wasu alƙaluma na mutanen?
Eh to, akwai a iyakan dai sani na sama da mutum 1000 ne, haɗe da wanda aka kashe da wanda kuma ba a san inda suke ba. Ban ji akwai exact number ɗin kowane mutane da aka rasa. Akwai dai wani estimate da aka yi, amma ban tsammanin cikakke ne, tunda ba an san wasu ba da gaske ba san inda suke ba ko kuma me ya same su.
Sanin kowa ne kwanan baya ko in ce watannin da suka gabata malam an fitar da shi waje domin wato ya samu neman magani. Shin wani hali ne takamaimai yake ciki yanzu?
To, da yake da aka fita da shi fita don ya samu ƙasar Indiya don ya nemi lafiya. Su jami'an tsaron Najeriya sun kawo matsaloli iri-iri a can ɗin, wanda cikin abubuwan da suka kawo shine kamar sun yi coordinating da administration ɗin asibitin cewa kamar sai likitan da su suka zaɓa zai gan shi, kuma kaga wanda ya nemi ya kashe mutum ba shi zai zo ya mai magani ba. Hankalin su kuma bai kwanta da wannan ba. Kuma da suka yi complaint ɗin wannan akan su, suna son su zaɓi nasu likitocin da mene. Da aka ce za a tattauna, a yi shawara, a yi wani abu before a yi samu a yi wannan, sai suka zo suka ce za su maida su gida. To kuma tunda suka maida su Najeriya, ba sun ƙara bi ta kan wani abu da ya shafi lafiyansu ba ne. In fact, tunda suka koma, ko lauyoyinsu ba a bari ba, ana bari suna ganawa da su ba ne. Kuma ko tunda suka koma ɗin, a iyakan sanin mu from zuwa da aka yi aka gansu, a few times da aka yi aka gansu ɗin, lafiyansu kullum yana ƙara taɓarɓarewa ne.
To gashi kusan mu kwanan nan kuma mun ji cewa kamar kotu ta ba da umarnin a kai su a gidan yari. Shin ya kwana game da wannan zance?
To, yanzu dai a iyakan sanin ranar da aka faɗi wannan hukuncin, ranar 5 ga watan Disamba ɗin nan, a ranar suka maida su kurkuku. Kuma kamar yadda dai ina tsammanin kusan kowa zai san wannan, kurkuku a ko ina ma ba wuri ba ne da yake da good condition da za a kai mara lafiya. In fact, in mutum yana kurkuku ba shi da lafiya, fita da shi ma ake a kai shi asibiti, saboda kurkuku ba su da wannan facility inda su kula da mara lafiya. To kuma daman tun farko bai kamata a ce sun aje su a gidan da suka aje su ba. Kamata ya ce in ma za a fita da su daga nan, asibiti ya kamata a yi tunanin za a kai su. Asibitin da already hatta kotun da suka yi bincike, kotun da same kotu da suka ce za a kai su asibiti, za a maida su kurkuku, da suka yi bincike sun yi establishing cewa babu asibitin da za a iya musu gaba ɗayan treatment ɗin da suke buƙata. Saboda haka nan wannan al'amarin kai su kurkukun ba ƙaramin babban matsala ba ne da kuma Sosai, da kuma barazana ne ga lafiyansu, ga rayuwansu baki ɗaya ma.
Kuna da fargaba a kai kenan? Amma ana cewa kamar wata dama ce ta yadda 'yan uwa da kuma lauyansa har ma da likitocin za su samu damar ganawa da shi.
Eh, ko da akwai wannan daman, ganin iyalin mutum misali, ko kuwa ganin a'a yan uwa ne, ko ganin likitoci ba su da aiki, kayan aiki, ko kuwa ganin lauyoyin da in an je kotun ma ba ana wani abu ba ne. In fact, shi kan shi case ɗin da ke kotun kaman wani shiriritan case ne kawai da suka yi don su ɓata lokaci. To ba kaman zai warkar da su ba ne, kuma ba wannan ba zai taimaka ma situation ɗin ba.
Na shiritar da shari'ar kenan.
Sosai, yayi kama da haka.
To yanzu kamar fata menene kuke da shi?
To muna fatan, of course muna fatan ultimately a sake su ne, saboda wannan ne kaɗai yayi kama da solution. Duk abin da za a yi, an ce za a bar su su je su samu lafiya kamar yadda last time kotu ta ba da daman wai an ba su leave su tafi su je su nemi lafiya. Da yake an ce jami'an tsaro su yi supervising, even though an ce a sa ido, yana nufin kawai a sa ido ne, ba kamar a yi tsari ba, amma ga abin da aka ce aka yi. Kuma matukan za a ci gaba da cewa wai an ba su daman su je ne ana duba su amma ana sa ido, to kila abin da za a maimaita kenan. Abin da ake buƙata shine a sake su. Tun farko mutanen nan ba wani abu suka yi ba aka kama su. In fact, wannan shari'an da aka kai kotu aka ce ana tuhuman su da wasu abubuwa, sai da aka yi sama da shekara 2 gwamnati, da same gwamnatin tana claiming cewa wai tana kare su ne. To ta ina ne mutumin da yake claiming na shekara 2 yana kare ka ne, sai ya dawo kuma sai ya ce ai daman na gano laifi kaza yayi, yanzu kuma za a kulle shi?
To mun gode.
Dai kun kasance tare da mu domin ganin wannan kilif da muka sanya muku na bidiyo wanda ita ɗiya ga jagoran harkar musulunci ɗin, wato Sayyida Suhaila kenan, ta kai, wanda wannan ya kasance ne a lokacin da aka gabatar da taron manema labarai a birnin Tehran kenan, wanda ake Allah wadai da irin wannan yanayi da aka sanya jagoran harka ɗin da kuma kiran su masu tsare da shi ko hukumar Najeriya ɗin da ta yi gaggawan sakin shi ba tare da wasu sharuɗa ba. Kamar yadda ita Sayyida ɗin da ta yi bayani cewa dai wani tsarewa ne dama da ake yi bisa ga zalunci, wato kusan tsawon shekaru 4n nan Allah idan muka duba za mu ga cewa me ya faru shine ita hukuma ɗin ko su jami'an tsaro ɗin su suka zo suka afkawa malam ɗin, suka kuma afkawa mabiyansa da abin da ya kama da haka, suka yi duk rushe-rushen da suka yi. Sannan kuma daga baya aka zamto an tsare shi jagora ɗin. To Allah kalla idan muka duba za mu ga cewa Wannan shi ya zamto shi ake tsare da shi bisa ga zalunci. Saboda haka ba wai wani abu ne da ake wani menene ko yayi laifi ko abin da ya kama da haka ba, illa iyaka a'a, shi aka yi masa laifi, sannan kuma aka zo aka tsare shi bisa ga zalunci da abin da ya kama da haka. Wanda kuma idan ban manta ba dai, a kwanakin baya hatta kotu ta ba da solution din na cewa lallai shi malam din bai da laifi, sannan kuma a sake shi, a biya shi wasu adadi na kuɗi da abin da ya kama da haka, a gina masa gida a duk inda yake buƙata da duk da irin waɗannan abubuwa ɗin, wanda na san su masu kallo ɗin suna bibiye da mu kuma suna tare da mu, sun san da waɗannan bayanai baki ɗaya. Amma dai zuwa yanzu dai babu wani labari kamar yadda ta kai bayani, illa iyaka dai sun ƙirƙiri waɗannan hanyoyi ne dai na shari'a ɗin da ta abin nan su ta ɓata ma mutane lokaci, har kuma ya zamto lafiyan su jagora ɗin tana ta ƙara taɓarɓarewa. Wanda kuma mun sani dai kwanakin baya an fita zuwa Indiya ɗin domin neman magani, amma dai abin bai kai ga halli ɗin ba, wanda har can ma ɗin ba su ƙyale shi jagoran harkar musuluncin ba, sun ta bibiya da wasu abubuwa na takurawa da ƙoƙarin ganin bayansa, wanda wannan ya sanya kuma dole dai shi jagora ɗin ya zaɓi cewa a daɗa komawa gida ɗin domin ya zamto an daɗa nazarin wani wajen da za a ɓulla magani ɗin, tun da can ɗin shi ma ba su ba da ba su bari ɗin ba, suna ta bibiya da sharruka da abin da ya kama da haka. To sannan kuma kamar yadda suka yi bayani cewa ko yadda kotu ta fitar a 'yan kwanaki ɗin nan cewa za a koma da malam ɗin kurkuku ko kotu nan ko prison nan a Kaduna, kuma har suna yin bayanin cewa kamar wata dama ne da za a samu ma iyalansa da 'yan uwa da abin da ya kama da haka su samu daman ganawa da shi da abin da ya kama da kamar sauran su 'yan prison din. To amma dai sai ya zamto abin mamaki, ko yau ɗin nan ma akwai shi ma'ana babban ɗaga shi jagoran harkar musulunci din, wato Malam Muhammad kenan, wanda shi ma a yau ya je domin ya ziyarci mahaifin nashi da shi da wasu mutane haka. To amma dai abin sai ya zamto abin mamaki, a yau din ma ba a bar su sun kai ga ganin mahaifin nashi ba. To wannan wani abu ne da yake abin mamaki, kamar yadda ita kotun ta ba da bayani cewa a to Allah akalla idan aka kai shi prison din, kaga shi ma yana da dama, kuma shi ma dan ƙasa ne kamar sauran 'yan ƙasa, kuma shi ma yana zaune a prison ɗin nan kamar sauran 'yan prison. Allah akalla zai samu ziyara, zai samu dama na maziyarta da abin da ya kama da haka, da likitoci su rinka zuwa suna duba shi akai akai. Duk da kamar yadda ita Saida ta yi bayani cewa Allah akalla ko da likitoci din ne dai zai zamto an zo ne ba tare da wasu kayan aiki ba. Saboda mene? Saboda su kamar yadda su likitocin suka yi bayani cewa lallai a irin ƙasa tamu irin ta Najeriya babu kayan aiki isassu da za a iya yi ma su malam ɗin aiki da har za a kai ga samun lafiya ɗin. To amma dai hakan ma dai bata yiwu ba, gashi su iyalai ɗin da sauransu da suka yi ziyara ɗin ma ba a bar su sun gansu ba. To wannan dai yake ƙara fito da tsantsan zaluncin da ake yi wa su jagoran harkar musulunci ɗin da sauran 'yan uwa baki ɗaya. To Allah ya kiyaye dai. Malam Abdulrahman, insha Allah za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku taɓa mana ko ku tofa mana albarkacin bakin ku. Na.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Malam Shafi'u, kamar yadda a jiya muka dan fara ambatan abin da ya shafi ita wannan waƙiyar sakamakon zagayowar
shekara ko cikin shekara
ko kuma cikar shekara 4 na ita wannan waƙiya din, wanda abin da muka fi dan mai da hankali a kai shine yadda suka wawaitar da tunanin mutane akan cewar wai an zo an tare hanya ne, wanda muka nuna cewa lalle ba sha'anin malam ba ne da almajiran malam da harka islamiyya tara harka, afwan, tara hanya, wanda mun ka kawo shawahid da dama wanda yake nuna cewar balma ba suna tara hanya ba ne, suna ba wa hanya da masu bin hanya haƙƙinsu na cewar a wuce akan hanya din. Sannan kuma idan ma an tare hanya din, menene hukuncin wanda ya tare hanya, ya kamata a yi bayani. Sannan kuma in abin da suka yi mana, suka yi wa jagora, suka yi wa harka, shine abin, shine hukuncin wanda ya tara hanya, me yasa kawai akan mu ake gudanar da irin wannan hukunci?
ba taɓa samun wani wanda shi a yi masa irin wannan hukuncin ba.
Kuma ana tattarewa din, mutane da yawa suna tattarewa, ko kuma masu addinai ma daban-daban suna tattarewa a munasabobi daban-daban ana tattare hanya din.
Daban-daban.
Muka gangaro cewar Malam Shafi'u zai ƙara tabbatar mana da cewar Abin nan ɗin, hadafi ɗin ba wai shi ne ana tare hanya ba ne.
Ba wannan ba ne.
Hadafi ne shiryayye wanda shi ne a kawar da jagora, a kawar da almajiransa, a kawar da ita harka ɗin gabaki ɗaya. Kuma zai tabbatar mana da abubuwan da suka faru bayan wannan, bayan sun bar Husainiya ɗin, zai tabbatar mana da cewar hadafinsu shine haka ɗin, ba wai batun tare hanya ba ne. Idan Malam Shafi'u aka ce an tare hanya ne kuma za a ɗauki hukunci, me ya kamata yi? Sai a ɗauki hukunci akan wanda ya tara hanya ɗin da gurin da aka a kuma gurin da aka tare hanya ɗin. Na'am, bai kamata a ce an sha wani ya shafi wani ba, ya shafi wani wanda baya guri ɗin, ko kuma ya shafi wani guri wanda ba wannan guri ɗin ba. Amma bayan sun gama da Husainiya ko kuma ma suna cikin gurin Husainiya ɗin, sai ya kasance kawai sun dira mahallin da jagora yake rayuwa. Ya kasance menene, can ma sun dira da irin hadafin da suka dira shi a Husainiya. Ya kasance duka yan uwa da suke guri din sun jikanta su, sun harbe su, kamar yadda mun ɗan yi bayani sati 2, ina jin ko satin da ya gabata, irin abubuwan da suka gudana a gidan malam din. Ya kai ga sun gama da dukkanin yan uwa din da suke gurin, da dukkanin nau'i na kisa, Malam Shafi'u, sun yi, da dukkan nau'i na cin zarafi da cin mutunci ya kasance sun gudanar a gurin. Sannan kuma suka kai ga jagora da iyalinsa, kamar yadda ita sai da Suhaila a jiya ma ta ambaci wani ɓangare na irin yadda kasance sun samu kansu a wannan yanayi din. To abin tambaya a nan guri din, shin malam yana cikin waɗanda suka tara hanya in ta tabbata kenan, ko kuma gidansa da aka rushe aka baje, ya kasance yanzu idan ka je gurin ba za ka iya cewa an taɓa yin wani gini a guri din ba. Shi ma gidan yana kan hanyar da aka tare ne.
Shine shin in malam ya yi laifin tara hanya ko abin da ya kamata ko almajiransa, to me kuma shi ma'ana hukunci na a rushe gida ko abin da ya kama da haka?
Kuma idan
Shin dama daga cikin hukuncin tara hanya akwai har da rushe gida da sauransu?
Na'am, ko gidan yana kan hanya ne misali, da shi ma za a rushe saboda a fitar da hanya. Sannan kuma sai zai ƙara fitowa da masu tunani fa, amma da masu ilimi da masu hangen nesa da masu na'am dirasa al'amura da waɗanda suka san shari'a, wannan cewar haƙiƙa shine suna son kawar da malami. Idan muka ƙara dubawa za mu ga cewa Darar Rahama ne ake yi a Darar Rahama. Darar Rahama wani muhalli ne kawai da ake yin wa'insu program ko kuma ake binne shahidan mu a guri din ko kuma wa'insu mamata din. Amma me ya kai mutumin da yake ikirarin cewar yana ɗaukan mataki ne ko yana ɗaukan hukunci ne ga bisa wanda ya tara hanya ko kuma ya rusa gurin da aka tara hanya, makaddara in ta tabbata kenan a Husainiya, me ya kai shi Darar Rahama? Kaga kenan aka je aka samu yan uwan da suke guri din, aka kashe na kashewa, aka rusa guri din, har kabarin ma aka rurrushe shi, har ya kai ana iya gano na cikin kabari din. Wannan ma duk matakai ne ga wanda ya tare hanya. Sannan kaga aka koma ga muhallin da mahaifiyar malam take kwance, ita wanda ta rasu da wa'insu shekaru ya kasance, amma menene, ita ma an bi ta kan nan guri din. Sannan akwai santa Eh, wanda wannan mahalli ne an sani mahalli ne na ilmantarwa da tarbiyyantarwa.
Islamic Center. Suka je shi ma suka rushe, ga littattafai duka.
Littattafai ne na koyar da addini da wani abu, ba wani abu ba ban da wannan.
Qur'anai da sauransu a ciki, malam.
Na tarbiyya da ilmantarwa wanda ana tarbiyyantar da manya da yara a guri din. Amma sai ya kasance menene, sun je sun rushe shi. Kaga wannan yana ta nuna ƙara fito da hadafinsu shine su duk wani abu, duk wani athar na harka din, bayan sun kawar da mai harka din da yan almajirai, to duk wani athar ma na harka din ya kasance menene, an baje shi.
Wato dai wannan da ya ƙara fito da al'amarin fili cewa dukkanin mutumin da yake mai hankali kuma ya amfani da hankalinsa a nan, cikin sauƙi zai iya gane cewa lallai wannan wani abu ne da yake dama shiryayye, an shirya shi domin ganin bayan jagoran harka din da harka din baki ɗaya. Illa iyaka dai kawai sun ɗan yi amfani da wannan dama din ne ko wannan abin din su ce abin nan.
Sun samu wata fursa kuma suka yi amfani da ita.
Eh, wanda Allah akalla za mu ga cewa irin wannan ma bai kamata a ce su a matsayin su na abin nan sun yi amfani da irin wannan su ce wai saboda mujarradin tara hanya.
Tara hanya.
Ya kamata dai su samu wani dalilin ba wannan ba gaskiya.
Kuma ya kamata masu hankali a cikin al'umma waɗanda suka san me suke, suka san shari'a, suke amfani da ilimin, suke girmama tunaninsu da hankalinsu, su bujiro musu da waɗannan tambayoyin kuma su nuna musu idan haka ne ɗaukan hukunci, to a ina a kundin tsari na shari'a ko kuma na dokar Najeriya ya ba wa soja wannan dama ɗin misali, ko kuma mai takama da cewar shi yana da wani matsayi misali, ko gwamna ko shugaban ƙasa. Na farko kenan. Sannan kuma muƙaddara duka wannan, Malam Shafi'u, an yi shi ne a cikin Zaria, akan kuma 'yan uwan da suke cikin Zaria ko kuma gine-ginen da suke cikin Zaria. Ina 'yan uwan kuma me ya kai su ga 'yan uwan da suke shigowa cikin Zaria na kan hanya suka tare su? Sun zo Husainiya ne sun tare hanya, ko kuwa sun Taimaka gurin aiwatar da wannan aiki din. Ya kasance an bi kan hanya ana tattare 'yan uwa, ana cin zarafin 'yan uwa mata, wanda a wannan tattare hanya din akwai wanda har yanzu an san sun baro garin su kuma ba su ƙaraso Zaria ba.
Gaskiya. Sosai. Ba su ƙaraso ba, har yanzu ba labarin.
Har yanzu ba labarin su. Sannan akwai matan da aka kama su aka ci musu zarafi, zarafin da idan aka yi wa mace an ci mata zarafi na matantaka akan hanya, wanda tana nan za ta taho, menene, za ta taho ga nan unguwar da su malam suke, Gyalle suke nan.
Subhanallah.
To kaga shi ma me yake nunawa wannan?
Gaskiya ne.
Yake ƙara fito da nuni da cewar ana so ne a baje ko kuma a kawar ko kuma ya kasance an manta da tarihin menene harka da gwagwarmaya.
Sosai kuwa.
Saboda menene? Saboda ana bin mutane ma har inda suke, har kan hanyar su, domin menene? A tare su tun kafin su ƙaraso guri din, ya kasance menene, an kawar da su, an kawar da su da rayuwarsu.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Na'am.
Wannan kenan. Sannan idan muka ƙara gangarwa, wannan abin da ya shafi irin abubuwan da suka faru kenan a waƙiya din, wanda abubuwa ne masu yawa tarin gaske, wanda in ya kasance komai za a fito da shi har yanzu ma a taƙaice, su kansu yan uwa din wa'yansu sun san a nan guri din abu kaza ya faru, a can guri din wani ne ya sani.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Saboda gaba ɗaya abubuwa ne suka faru daban-daban, kala-kala, a guri kuma daban-daban, akan mutane kala-kala, manya da yara, maza da mata.
Sannan kuma idan muka duba Muka duba, Malam Abdulrahman, za mu ga cewa tun bayan faruwan wannan waƙiya don Allah akalla idan muka duba yanzu za mu ga cewa an sami kaman shekara 4, tunda yanzu ma ake maganan cewa al'amari din ya cika shekara 4.
Sai abin da mutum kawai ya gani ko ya ji labari. Shekara 4.
Tun daga wannan lokacin sun ta bibiyan 'yan uwa a wurare mabambanta da sharruka da kisa da abin da ya kama da haka.
Na'am.
In muka duba kamar irin Abuja da Kaduna da sauransu, kaga baya ga wannan waƙiya din tun shekara 4 to suna ta bibiyan 'yan uwa. Duk lokacin da za su gabatar da wani program sai sun zo ciki sun kawo wani hatsaniya, sun kashe wasu da abin da ya kama da haka.
Yan uwa. Kuma ba su daina kamawa da kisa ba, ba wai kawai muraƙaba ɗin yan uwa ɗin ba, a'a, da dukkan nau'i misali na nuna cewar sai ya kasance an batar da yan uwa a doron ƙasa, ya kasance ta hanyar kisa da kamu kamu iri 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 nawa suka yi a Abuja misali.
Sosai kuwa. Na'am.
Kuma mutane sun fito ne domin neman haƙƙinsu da neman haƙƙin jagorarsu, wadda menene doka ta ƙasa da ta hankali da ta hankali har da ta shari'a ma ta ba shi dama menene ya nemi yancinsa.
Sosai kuwa. Taka ba mutum 'yanci.
Amma sai ya kasance menene suna ta bi, suna ta dauɗe tunaninsu da idansu akan abin da shari'a ta ba su dama, akan yadda aikinsu ya tanadi su gudanar da aiki din.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Abin ba haka suke ba, suna yi ne a bisa sarransu da a bisa abin da ya musu daɗi.
Gaskiya ne.
Sannan Malam Shafi, idan muka gangaro za ka ga cewar su da kansu suka ƙaryata kansu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda a inda jihar Kaduna kenan abin da ya faru ya faru, ya kasance sun kawwana kwamiti wanda zai binciki wannan al'amari din.
Sosai kuwa.
Shi wannan kwamitin ya gama bincikensa, da sawa'un a cikin mutanen gwamnati ne ko kuma wajen mutanen gwamnati ne, ya kasance kowa an gayyato duk wanda yake da ra'ayin ya ce wani abu, ya zo kuma ya ce din.
Abin cewa ya ce.
Amma fin nihaya kuma za ka ga yawanci idan ka tattara dukkanin bayanai din, za ka ga menene ya zama kamar zidd malam da harka ne, kamar ba ya wafaka malam da harka ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Kowa ya zo zai yi bayanin sa, yi bayanin abin da yake mahangarsa, yana kalubalantar harka da jagora ne.
Wato kowanne dai yana ƙalubalantan dai shi jagoran. Na'am.
Amma natijar da shi wannan kwamiti din ya fitar menene? Cewar menene, su malam ba su da laifi, bal ma soja ne yake da laifi, kuma ya kamata a hukunta shi, har ya dora masa kamar wani hukunci ko kuma wata tara ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne.
Wannan natija
Wato wannan mu duba za mu ga cewa Allah akalla ma wani yanayi kenan wanda kotun dai mun san kotun tasu ce, kuma ma'aikatan nasu ne, komai nasu ne, amma Allah akalla an zo an zauna an tattauna, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, su ma sun kawo dalilai, sun kawo duk abin da za su kawo, amma Allah akalla daga ƙarshe an fahimci cewa a'a, lalle su ne ba su da gaskiya a cikin al'amari din, su suka yi zalunci.
tasu ce, mutanen su ne, na'am, kuma su suka kawwana su. Na'am. Su ne ba su da gaskiya. Kuma me yasa abin tambaya a nan guda biyu shine, na farko kenan, ashe abin da kuka yi ikirari kuka ce an tara hanya ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Na farko, tunda mutanen ku ne suka yi, suka yi wannan hukunci, suka fitar da wannan hukunci, ku kuka kawwana su, ba haka ba ne.
Sosai kuwa.
Sannan kuma matakin da kuka ɗauka a kansu, ashe kun yi kuskure, ba haka ba ne.
Ba shi ake ɗauka ba. Sosai kuwa.
Sannan kuma shi abin da abin nan kwamiti din ya ce a yi, me yasa har yanzu ba a yi shi ba?
Ya ce, Sosai kuwa.
Har yanzu ba a yi ba, ba a samu wani soja da aka ce misalan an hukunta saboda abin da ya ba. Kaga me yasa ba a yi ba kenan? Kaga ko wa'annan dalilan guda uku ya kamata ya kasance mutanen Najeriya sun girmama tunaninsu da hankalinsu, san cewar wannan abin tsantsan tsagwaron zalunci ne, kuma akwai hadafi da ake so a isa, shine na kawar da su malam, ya kasance menene, Rayuwarsu sun bar rayuwa a wannan duniya din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, Malam Shafi'u, shine abin da ya shafi kotu kafin wannan kotu din da aka kirkire ta a bisa san rai wadda ake cikin ta yanzu.
Gaskiya ne. Sosai yanzu.
Saboda an kirkire ta ne a bisa san rai. Me dalilin haka?
Sosai kuwa.
Saboda ai akwai wata kotu da gabace ta.
Ga hukuncin da aka yi, ba ba aiki da wancan hukuncin ba.
Na'am.
A zo a daɗa kuma shigar da wani ƙara.
Ba a yi aiki da wancan Na'am, ba a yi aiki da wancan hukuncin ba. Sai ya kasance shi wanda ma suka kirkiri wannan kotu din sun yi itirafi da kansu su suka kirkire ta. Wanda sun ce idan za a ba su wani haɗin kai ko kuma a yi musu wani abin da suke so, za su iya janye kotu din.
Gaskiya ne.
Kaga a bisa menene? A bisa san rai aka yi ta.
Sosai kuwa.
Me yasa ba a yi tatbikin waccan kotu din ba?
Gaskiya ne.
Wanda an shaidi dukkan masu gudanarwa har a wannan gwamnati din cewar menene, akwai wani adadi mai yawa wanda kotu ta ba su umarni ba sa bi.
Sosai kuwa.
Kuma ba kaga kenan zai kasance al'adar su ce, san ransu kawai suke bi, san zuciyarsu suke bi, ba kawai akan yan uwa ba, har akan waɗansu kotukan daban-daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sannan kuma in ba ku manta ba, yana daga cikin abubuwa da su dinga kawowa dai na sharruka da abin da ya kama da haka, daga ciki har da cewa 'yan uwa ba su bin doka.
Wanda Na'am.
To amma kuma kaga wannan sai ya nuna cewa ashe al'amarin ya ƙara fitowa fili cewa wanda ake cewa ba su bin dokan, lallai su ya tabbata suna bin doka. Saboda kaga irin abubuwan da aka yi musu a tsawon shekaru 4n nan, amma ba su ɗauki mataki a hannunsu ba, sai ya zamto sun kai abun wajen da ya dace.
Saboda kotu ta kasance tare da su. Na'am.
Amma su waɗancan ɗin da aka kai wajen abin da ya dace aka yi hukunci, sai ya zamto sun ƙi bin hukuncin.
Na'am.
To kaga Allah aƙalla ya nuna cewa su ba su bin hukunci ko ba su bin dokoki ɗin.
Sun ƙi bin hukuncin da aka ce. Kuma ƙari akan haka, inda zai ƙara fito da cewar a bisa zalunci ne kuma ba sa bin doka, kuma ba a shirye suke su bi dokar ba, suna bin abin da ya musu daidai ne.
Gaskiya. Ya musu ne kawai, ya musu daɗi.
Shine kaga idan muka ɗauki abin da ya shafi rashin lafiyar su malam, kamar yadda bayani yanzu ya gabata, ga abin da kotu ta ba da umarni a yi na cewar su malam hafizahullah za su je inda suke so a duka ƙasa, a kowane ɓangare na ƙasa, su nemi lafiya a asibitin da suke so da kuma ma'aikacin lafiyan da suka aminta da shi.
Sosai kuwa. Gaskiya. Su je su nemi lafiya. Sosai kuwa. Da su aminta da shi.
Eh, ya musu magani. Amma sai ya kasance menene, ba a ba su wannan damar ba. Aka yi tabbita da kulli, aka yi tabbita da kulli tun farko kai ya kasance wannan hukuncin ya fito daga kotu, ya kasance ya fito cikin taimakon Allah.
Gaskiya ne. Ya tabbata.
Aka yi tabbita da kulli cewar menene, kar su malam din su fita.
Aka dinga sa sharuɗoɗi dai da abin da ya kama da haka.
Eh, da abin da ya kama da haka. Ya kasance su malam din sun fita, amma ba su daddara ba, ba su aminta ba, sai da suka bi su har inda su malam din suke, suka takura, sannan kuma suka ƙi su ba da goyon baya, suka kukkulla abin da suka kukkulla yadda zai kasance menene, su malam ba su samu lafiya din ba.
A haka ma sai da su bi su.
Saboda su malam din waɗanda ya kamata su gansu ya kasance an sa hijabi, an karkatar da su malam ta wata hanya, an kawo wasu.
Gaskiya ne. An kawo wasu. Sai gashi ana ƙoƙarin a nuna maka cewa wai wanda macucinka shi yake ƙoƙarin ya cece ka. Kaga wannan wani abu ne da ya saɓa ma hankali, wanda ko yaro bai yarda da wannan al'amari ɗin.
Na'am. Malam Shafi'u, idan ya kasance macucin ka shi yake so ya cece ka, me yasa shekara 2 tun da kuka ɗauke shi yake hannun ku ba da lafiya?
Ka gani?
Me yasa tuntuni ba ku ba shi lafiya ba sai da kotu ta ce a ba shi lafiya?
Subhanallah. Ba ku ba Subhanallah.
Kuma sai kasance kuka ƙi ku bi umarnin kotu ɗin, kuma har yanzu ba su bi umarnin kotu ɗin ba.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Sannan Malam Shafi'u zai ƙara fito mana da abubuwa ɗin ya kasance dai mun ƙara idrakin al'amura sosai.
Na'am.
Shine cewar a zahiri kamar yadda masana shari'a suka yi bayani cewar su malam, irin su malam ko kuma dukkanin wanda ma ake zargi, wanda mu a yi itikadin mu su malam a bisa zalunci ake riƙe da su.
Bayani. Wannan haka yake sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
To a kaddara a cewar ma kamar me ana zargin shi ne ko kuma mai laifi ne misali.
Shine. Shine tunda za ka ga Allah aƙalla ba a ma kira mutum da mai laifi ɗin, sai dai a ce wanda ake tuhuma da laifi kaza.
Na'am. Ake tuhuma. Na'am.
Yawwa, in ya tabbata ne kaga za a kira shi da mai laifi ɗin.
Idan ba shi da Idan ba shi da lafiya ana ƙoƙari a kai shi asibiti ne kafin a yi batun menene abin da ake zargin sa a kai.
Sosai kuwa, sannan sai an samu lafiya za a zo a yi batun shari'a.
Masana shari'a suka ce ba a shari'a ma da menene, da mai laifi, da afuwan da mara lafiya.
Gaskiya ne. Da mara lafiya. Gaskiya ne.
Sai kasance amma su malam ba a ɗauki wannan matakin na a ba su lafiya ba.
Subhanallah.
Sai kasance ana ta ƙoƙarin ma rashin lafiyar a ƙara ta ne, saboda suna a mahallin ma ɗin da suke. Sai kasance suna ƙoƙarin su ba su wa'yansu kamar ko guba ko wani abu makamancin haka, wanda athar ɗin guba ɗin yana fitowa a jikin su malam ɗin, wanda shi da bakin su malam ɗin mai albarka ya yi bayanin cewar yana cikin naman su da ƙashin su, kuma an gan shi a dadishin bakin su yanda ya baki haka da sauransu.
Guba ko abin da ya kama da haka. Subhanallah.
Kaga me yake ƙara nunawa kenan? Ƙoƙari ake ce an raba su malam da menene, da wannan rayuwa ɗin.
Sosai kuwa.
Sannan kuma abin da ake iddiya'i na cewar wai a kai su malam gidan yari domin a nan ne za su samu hurriya.
Gaskiya ne sosai kuwa. A samu dama, a samu waye ce maka akwai batun samun hurriya a gidan abin nan.
Na'am. Na farko dai Malam Shafi'u, kowa ya san gidan yari ba guri ba ne munasibi wanda zai kasance wai akwai wata hurriya a ciki.
Gaskiya. Ko kaɗan gaskiya babu wani batun 'yanci ka yi abin da ka.
Sannan kuma idan har kotu ce za ta ba da dama, ta ba da dama a kai shi.
Gidan yari ya samu wannan dama din da ganawa da lauyoyi ko da makamantan waɗansu mutane haka. Ai za ta iya ba da dama din a inda yake.
Sosai ma kuwa.
A inda yake, kamar yadda ta ba da dama a kai shi gidan yarin ko kuma ta ba da dama a kai shi ya nemi lafiya a Indiya. To ai za ta iya ba da wannan dama a inda yake din, ta ce kowa ya ga dama ya zo ya gan shi.
Sosai ma kuwa.
Ko lauyansa ko wani abu makamancin haka. Amma kaga saboda wani kulalliya ce ko kuma wani shiri ne da su ko wani abu makamancin haka, kaga natijar abin da suka kulla ai ya fara fitowa a yau, tunda kaga ɗansa da waɗansu daga cikin jama'a sun je ganin sa, amma menene, ba a ba su dama sun gan shi ba. Kaga a nan haka ake iddia'in cewar za a ba shi dama ko kuma za a wanda yake da niyyar ya gan shi ko lauyansa ko wani abu makamancin haka zai iya ganin shi.
Gaskiya. To Malam Abdulrahman, muna godiya sosai dai da yake lokaci yayi haka, insha Allah za mu bulla hutu na gajeren lokaci. To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, wanda shiri ne da muke kawo muku a waɗannan kwanaki dangane da waƙen Zaria kenan da ta faru kusan shekara 4 da suka gabata. To insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma insha Allah za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Na'am.
Sunana Abubakar daga Yola, jihar Adamawa, Jimeta. Ni mazaunin ƙwaryan cikin jiha ce, birnin jiha. Rike irin Sambo Dasuki da kuma Malam Azazzagi, mu mazauna ƙasa ba alkhairi ba ne a gurinmu. Sakamakon kotu ita take da haƙƙin tantance mai laifi da mara laifi. Kotu ta yi umarnin a sake su. Babban abin da za a duba a nan, babban ƙalubale wanda riƙe waɗannan zai haifar mana, shin waɗanda ake ikirarin an riƙe su a baya, an riƙe malam yanzu kuma da irin su Dasuki, Sambo, suna da mabiya baya da kuma masoya, wanda riƙe su bai zai haifarwa da ƙasa alkhairi ba. In an dubi yawa da ake da shi, kamar ma musamman shi malam a ƙasa, yawan jama'a da suke tare da malam, suke biye da malam, an riƙe malam ba bisa ka'ida ba don wani son zuciya, wa'annan jama'a in sun fusata, me zai haifarwa ƙasa? Bai zai haifarwa da ƙasa alkhairi ba, face fitina da sharri. To saboda haka ya kamata a duba, duniya ta duba, da kuma manya da suke ƙasa su sa baki. In dai ba ya zo dagula mana ƙasa ba ne, in mulki ya zo ƙasa, ya saki malam da Dasuki, Sambo. Sakamakon kotu ce take da haƙƙin kama mai laifi da kuma sake mara laifi. Ta yi umarnin kuma a saki waɗannan mutane bisa hujjoji da wasu dalilai da ya kamata, bai kamata a riƙe su ba.
Game da rayuwanmu a cikin ƙasa da kuma dokoki da ka'idodi na rayuwa wanda an shimfiɗa mana ba domin mutum ɗaya ba. Ita doka ta shafi kowa da kowa, ba wanda ya girmi doka, amma kowa bisa ga fahimtar mu doka ta girmi kowa. Ko wanda yake shugabanci ko wanda ake shugabanci a kansa, doka tana bisa kan kowa. Bisa ga gudanarwarmu na ƙasarmu Najeriya, a matsayin ƙasa wanda a duniya duka ana ɗaukanta ƙasa ce wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ana dubanta a matsayin tana riƙe da addinai manya-manya guda biyu, wanda kuma dokan ƙasan ta yarda cewa kowa yana iya yin addini da ya ga dama, na fari. Na biyu, dokan ƙasan kuma ta yarda da cewa ana inganta rayuwar kowane ɗan ƙasa a Najeriya. A wannan sashi wanda abubuwa da ke faruwa game da wannan rayuwa na musamman game da gwamnatin Najeriya da kuma shi Alzakzaky wanda yake da wakilanci na ɓangare na addini, wanda har ya kai da fahimtar mu na farko, kotu ta riga ta yanka hukunci na fari, wanda dokan kasanmu a fahimtar mu da ganewa, ita kotu ita tana gaba da kowa, babu wanda yake gaba da kotu. Abinda kotu ta yanka, ko akan shugaba ne, ko akan talaka ne, ko akan mai kuɗi ne, ko akan mara kuɗi ne, duka dokan nan abinda kotu ta yanka dole kowa ya yi biyayya. Saninmu na farko, an yanka hukunci na farko Kasarmu ba ta iya biyayya da kotu ba, wanda su ne iyayen da ya kamata da izininsu da fahimta aka yadda da cewa kotu tana kan kowa, dokan kasa ce. Ba a wannan lokaci aka kafa ba, kowa da ya zo yana samun wannan doka. Ya kamata ta zama gurbi mai kyau. Babu abin da za ka ce wani ya yi a matsayinka na uba, kai ka gaza yi. Muna kiran hankalin gwamnati cewa duk wanda aka kai shi asibiti, akwai abubuwa da mutane ke tunanin cewa ya kamata a ce an aiwatar. Abu na farko, kamar yadda malam ya je asibiti, ba ya je ba ne akan ya taba zuwa a
To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri na kuma mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky. To kamar yadda kuka ji dai, wannan kaɗan ne daga cikin ra'ayoyin mutane dangane da halin da ake ciki da kuma irin wannan zalunci da ake yi wa jagoran harkar musulunci da 'yan harka ɗin ma baki ɗaya. Wanda kamar yadda aka gani dai, mutum na ƙarshe daga ciki ma wannan wani bawan Allah ne wanda yake shi Kirista ne ma, ba musulmi ba ne, amma kun ji dai irin ra'ayinsa da yake faɗa da kuma irin karya doka da ake a ita wannan ƙasa tamu, wanda suke ikirari ko suke togacin ko suke abin nan cewa su ke bin doka ko a'a doka ta ce a yi kaza a yi kaza, amma kuma a irin wannan ƙasa tamu sai ya zamto su ne ba su bin doka kuma ba su aikata umarni da aka bayar ko umarni wanda aka rubuta na ƙa'idoji da kuma dokoki na wannan ƙasa tamu. To Allah ƙalla idan muka duba da lallai halin da ake ciki ko irin yanayi ɗin da shi jagoran harkar musulunci da yake ciki, wani yanayi ne da yake mai tsananin gaske. A cikin wannan yanayi da mutum yake, a ce gashi irin wannan zalunci da ake ma mutum, sannan kuma ga irin rashin lafiya ɗin da ke jikinsa, wanda mun gani cewa an yi bayanin irin abubuwan da suke jikin malam ɗin, kama daga harsashen da aka harbe shi, wanda harbi ne ba gashi nan ba iyaka, wanda har zuwa yanzu akwai sauran abin nan ɗin a jikin malam ɗin, wanda kuma wasu abubuwa ne wanda daga ciki ma duk abubuwan da suka yi harbi ɗin, harsashe da suka yi harbi da su ɗin, wanda suke ɗauke da guba ne, wanda kuma guba ɗin ta fara fitowa a jikin shi jagoran harka ɗin da kuma malama ita ma a jikinta. To amma dai duk da halin da ake ciki, ga irin hukunci da kotu ta bayar tun wancan kotun ta baya ma kenan, amma har zuwa yanzu ba a bi ba. Akan wannan kuma shari'ar da aka yi da suka zo suka ƙara ɗora wata shari'a ɗin. To yanzu halin da ake ciki, yau su ce kaza, gobe su ce kaza, gashi. To amma wannan ɗin na ƙarshe ƙarshen nan gashi sun ce an kai malam ɗin prison na Kaduna. Allah akalla ana ganin cewa kila akwai tunanin za a iya samun sauƙi wajen ganinsa da iyalansa da abin da ya kama da haka, dangi da almajiransa da kuma lauyoyi da likitoci da sauran za su samu sauƙin gani. To amma dai ko a yau ɗin nan ma akwai takarda da shi babban ɗansa ya fitar, Muhammad, babban ɗansa kenan, ya fitar cewa sun je domin ziyaran ko ziyartar shi mahaifin nasa, amma kuma an hana su. To kaga wannan da yake daɗa ƙara fito da zalunci ɗin, yake ƙara fito da hadafinsu a fili cewa lallai hadafinsu fa ba shine ma'ana malam ya kai ga samun lafiya ba, kuma hadafinsu ba shine a yi bincike a gane mai laifi a hukunta shi ba. Saboda Allah akalla su dama sun san cewa in har a ce za a yi bincike din kuma a hukunta mai laifi din, sun san su wane ne masu laifi din. Saboda haka sun san lalle malam bai da laifi. Sannan su kawai abin da suke tsoro rayuwar malam din, saboda suna ganin malam din kila wani barazana ne gare su, tunda ila Allah akalla yanzu al'umma sun fara fahimtar su su wane ne su, Allah akalla azzalumai ne, kowa ya fahimta a fili. To kuma sun san cewa shi malam din shi ne kadai mutum guda da yake fito da irin zaluncin da suke yi a irin wannan ƙasa tamu. Da to insha Allah akwai Malam Sidi Munir a kan layi tare da mu. Na'am, salamu alaikum, gafarta malam. To masha Allah.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, gata malam. To gafata malam, da yake dai wannan shiri da muke kawowa na musamman, shiri ne da yake banci wannan waƙiya da ta faru a Zaria kenan kusan shekara 4 da suka gabata, wanda tun faruwan wannan al'amari din na waƙiya din suke riƙe da jagoran harkar musulunci a hannunsu har zuwa yanzu kuma ba su sake shi ba.
To alhamdulillah.
To ko me wani irin ƙarin bayani za ku yi ma masu kallo dangane da wannan hali da ake ciki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar wada kila na san duk wanda a biye da waƙi'ar Zaria zuwa yanzu.
Na'am.
Da yake sun afkashe ta a 2012, ana cewa kamar shekarar 2012.
Na'am.
Yanzu kenan in aka yi ga ƙidaya irin ta watannin su zai zamanto cewa Disamba ɗin ga ya kama shekara To wanda duk a biye da abin, wasu abubuwa sun hito hili yanzu.
4. Na'am. Gaskiya ne.
Lokacin da suka yi waƙi'a ɗin suka afkashe ta ita ƙarƙashin gwamnatin Buhari.
Na'am.
Abin da suka kara ma jama'a cewa an tare hanya.
Sosai kuwa.
Shine sa suka sami 'yan uwa a Husainiya da kuma gidan su malam suka aika aikar da suka yi na kashe mutum fiye da 1000.
Na'am.
Da kuma kabarin bai ɗaya da suka yi.
Na'am.
Suna ganin kamar cewa zai zama karɓaɓɓe ga jama'a.
Gaskiya.
Cewa tare hanya sakamako ne a kashe mutane irin haka.
Na'am.
To amma yanzu alhamdulillah da aka zuba zuwa, duk mai hankali mai kallon abubuwan da ke kai da kawo ya fahimci cewa kwangila ce wannan al'amari karara bisa abubuwan da suka bayyana.
Sosai kuwa.
Don dama yau da gobe ita ka tabbatar da gaskiya mai gaskiya, shi ko ƙarya mai ƙarya sai ya zama ta bayyana.
Gaskiya ne.
To ya bayyana cewa shiri na aka yi tun daga bayanin da Salman na Saudiya ya yi bayani.
Na'am.
Sannan da abubuwan da suke ta bayyana aikace na cewa yanzu sun dawo sun fito hili sun gwada abubuwan da a ba su so waɗanda ka gudana ƙarƙashin jagorancin malam na harka.
Na'am.
Kamar irin su Ashura, zaman makoki na Ashura da kuma kamar zagaye.
Na'am.
Da kuma abin da ya shafi maulidin ma'aiki mai tsira da aminci, wanda an san aƙidar wata ƙasa ta.
Gaskiya ne.
Wadda ita ta ba da kwangila ɗin.
Sosai kuwa.
Kamar dai an riga an gane cewa ana mirɗa kambin su shugabannin ita wagga waƙi'a ɗin, musamman shi Buhari da kuma Nasiru El-Rufa'i.
Na'am.
A duniyance da kuma inda aka mirɗa kambin su suna yin ita wagga waƙi'a ɗin.
Gaskiya ne.
Yanzu shakku ya cire mu duk mai shakku na cewa wai wani abu an kai makamanci tare hanya.
Gaskiya.
A'a, ya hito ga hili. Sannan kuma alhamdulillahi daga sadda suka kama malam ya zuwa yanzu, abin da suka ɗauka kamar aiki na su gama da Shi'a da kuma jama'a ta gaba ɗaya, su abin da suke ambata.
Gaskiya ne.
To amma alhamdulillahi cikin ikon Allah maɗaukin sarki ba su iya ganin baya harka da abubuwan da ke gudana duk ga su nan, sai dai zaluncin su kuma lokaci guda ya daɗa bayyana. Don tun daga farkon lokacin da suka yi abin da suka yi zuwa yau shekara 4, duk wani mataki da sun ka ɗauka to yana bayyanar da cewa zalunci na koli wanda ba a saba gani ba.
Gaskiya.
Daga kan kila misali kisan 'ya'yan malam gaba gare shi har ya zuwa ga shi malam da kuma mai ɗaki da suka yi musu, da kuma zuwa tsaron da suka yi musu, har ya zuwa ga ma sunan neman magani a Indiya.
Na'am.
Wannan duk ya nuna zaluncin gwamnatin Najeriya ta wadda Buhari yake ma jagoranci.
Gaskiya.
Amma kwana-kwanan na abin da suka afkasuwa game da malam na maishe shi a kurkuku.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To malam, ko zuwa ko mu ce tun daga wancan lokacin da suka afkar da wannan waƙiya zuwa yanzu, to wani irin mataki ake ɗauka domin dai ganin fafutukan cewa ita gwamnatin ta saki jagoran harkar musulunci ɗin? Na'am, malam na tare da mu? Na'am.
Harura.
Na'am.
Waɗanda na san.
Malam ya ji tambayan kuwa? To da alamun dai kaman yanayin network ɗin ne haka. Muke cewa malam zuwa
Cikin matakan da muke ta ɗauka kuma wanda don na san 'yan uwa gwargwado ana akan yi, akwai abin da ya shafi bayyanar da ita mazlumiya ɗin.
Na'am.
Cikin gida da waje gwargwado ana ta ƙoƙari Na la'anta abin ta hanyar yin muzaharora da kuma duk ɗaukan matakai irin na isar da saƙo nesa da kusa ko ta kafafen jaridodi na bayyanar da irin wannan mummunan zalunci da su gwamnati suka yi kuma suke a kai. To har yanzu dai wannan mataki ɗin gwargwado ina ganin da na rubuce-rubuce da sauran wasu abubuwa dai waɗanda irin matakai na kotu abinda suka yi imani da shi ya zamanto an ɗauki lauyoyi ana ta biya, kuma cikin ikon Allah su ake yi kamar dai waɗannan matakan sun daɗa bayyanar da zalunci su, tun da na kotu ma da aka ɗauka an samu a kotu da suka yi imani da ita ta yi saki kuma ta ce a biya malam diya, kuma sun kasa. Yanzu ga karo na biyu kuma ta ce a je da su malam su nemi lahiya, kuma sun je sun watsar da abin, sun sake dawo da su malam. To haka lokaci guda kuma muzaharorin da suka ga kamar sun sha musu kai suka ɗauki mataki na haramta harka da kuma yin harbi da zara an fito. Kuma har yanzu bai tsaida ana yin daidai gwargwado abubuwan da aka yi na bayyanar da zaluncinsu da kuma hitowa, kamar da nace shekaran jiya ma ranar Juma'a duk a garuruwan mu mun hito akan nuna rashin yardanmu da abin da suka yi na kai mara lafiya a kurkuku, irin yadda rashin lafiya su malam ta kai a ce kuma an ɗauke shi an kai kurkuku. Sai muka hito muka yi Allah wadde da kuma nuna rashin yadda. Kuma har yanzu alhamdulillahi muna ta faɗi muna ƙara nana ta duk ire-iren waɗannan matakai ba za mu daina su ba har sai lokacin da Allah ya cika gurinmu na ganin cewa su malam sun fita daga wannan kangi na zaluncin ita gwamnatin Buhari.
Insha Allah. To gafata malam, ya za ku kwatanta yanayin yadda al'umman duniya suke kallon irin wannan zalunci da kuma fahimtar irin wannan zalunci da ake yi wa jagoran harka da kuma 'yan harka din a wannan ƙasa tamu, wanda ba ma mutane da suke raye da mu a ita Najeriya din ba, hatta mutanen da suke ƙasashen waje, irin yadda suke kallon wannan al'amari?
Da musulmi da wanda ba musulmi ba, na nesa da kuma na kusa. Waɗanda duk ake tattauna da su da waɗanda kuma suke ganin saƙonni kamar ta hanyoyin yanar gizo, ta irin abin da muka ce mu social media a yanzu, ana ganin abubuwan da suke tabbatar suwa. Wasu ma wannan ya daɗa jawo su su yi bincike su san menene harka. Wasu kuma wannan ya sa suna tausaya tare da harka ta lokacin da duk wani taro ya haɗa mu ko kuma muka buƙatu su su zo a tarurrukan mu. Sai ya zama zabban mamaki sukan zo kuma ya zama sun yi jawabai, su faɗi kalamai waɗanda ya zama to mukan gane ashe su suna biye da abubuwan da ka faruwa. Gaskiyar magana dai, wato ita harkar kusa ana ita a yanzu da an kai wannan aika-aika ɗin, kamar saƙonta ya shiga saƙo da lungu ta kowane ɓangare, ta inda ma mutum bai tsammani, wanda da a ƙaddarta kila ba su taɓa harka ɗin ba haka da saƙon bai kai nesa inda yanzu ya kai ba. Wannan ko shakka babu. Da kuma ma abin ban mamaki yunkuri da suka ta yi na ƙoƙarin ya zamanto sun dankwafe, tun da duk aikin da sun kai don zai zamanto cewa ba harkar nan. To amma sai zama borinta yana tashi sosai fiye da ma lokacin da ba su taɓa ba. Wannan shi gazganta mana magana su maulanmu sai Allah shi ne mafi alhairin abin da za mu yi ba.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
To gafata malam, baya ga kin da sakin jagora da suka yi tun wancan hukunci da kotu taka bayar kenan, sai ya zamto a 'yan kwanakin nan kamar yadda ku fara bayani din cewa sun ba da, ko ita kotun ta ba da umarnin a maida su malam zuwa gidan kurkuku kenan. To kuma kamar dai sun yi bayanin cewa wata dama ce da za a iya samu ta ziyartar malam da abin da ya kama da haka, amma sai ga shi ko a yau ɗin nan akwai dan malam din kenan, wato Malam Muhammad kenan, ya je domin ziyartar mahaifin nasa, amma sun hana shi dama domin ya ga mahaifin nasa. To ko me za ku ce dangane da wannan yanayi din?
Daman bisa hakikani wanda ya fahimci irin yadda masana da kuma likitoci suka ba da bayani dangane da rashin lafiyar su malam, to zai san cewa wanda duk ya san da haka, har ma kotu ta iya ba da dama ta je a yi har ƙasar waje a neman lafiya.
Yanzu a kai a fili, to wani shiri na daga cikin.
Gaskiya ne. Na'am. To kamar dai sautin bai ƙarisowa zuwa gare mu haka.
Ban san yanzu ko kuna ɗan ji.
Yawwa, eh, muna jin ka, bismillah malam.
Ban san ko kuna ji na yanzu.
Yawwa, yanzu muna ji.
Ok, abin da nake cewa.
Na'am.
Wanda duk ya san irin yadda kotu ta ba da dama na cewa a hita da malam har waje.
Na'am.
Domin neman lafiya. To ya san cewa kamar bai yi daidai da hankali.
Gaskiya.
A ce an ɗauki malam yanzu an kai a kurkuku da irin waɗannan rashin lafiyoyin da ba a yi musu magani ba.
Gaskiya ne.
Da kuma su malama Zina. Wanda wannan kamar ya nuna shiryayyen abu na wanda kisan da ba a iya yi ba ta hita inda yadda suka so ya zama sun aiwatar da kisa ɗin da kuma isko malam gida. To yanzu bari su kai mahi munin wuri, don bisa hakikanin kurkukoka a Najeriya ba wuri na wanda za a iya kai ko mai lahiya an ka kai yakan hito da ciwo, ballantana wanda bai da lahiya irin su malam.
Gaskiya.
Tunda na san lokacin wa makonan Sokoto mun zauna kurkuku shekara 6.
Sosai.
Mun san abin da a cikin wurin, kuma mun san yadda mutane sukan mutu gaba gare mu saboda ɗaukar cirutota a kurkuku. Saboda haka bisa hakikani dama wurin mun san shiryayyen abu na ita gwamnatin ta yi ƙarƙashin shi Rufa'i, don haka ba za mu yi mamakin su Said Muhammad su zo su yi musu abin da sun kai, illa dai mu muna son mu ƙara kafa hujja a duniyance da kuma ita ma gwamnatin Najeriya da duk waɗanda adda haƙƙi na a faɗi su saurara su jiya. Da waɗanda abubuwa da suke gudana tun daga canza wuri ɗin da ɗauko su malam a mashi su a kurkuku, to ba wani abu na hawan da zai haifar ma Najeriya ɗa mai ido ba.
Ko kaɗan, gaskiya.
Don mun sha faɗi duk wanda adda magoya baya, yanda jagoran mu yake da magoya baya a Najeriya, ko da kaddarta ba a kan addini ba.
Gaskiya.
To ba za a yi mai abin da aka yi musu su malam ya kasance cewa kuma a tsammaci ci gaban ɗorewar zaman lahiya da komi lahiya lau a cikin Najeriya.
Gaskiya.
Ba a biɗi haka ba.
Sosai kuwa.
Don haka lalle ba sa ido za mu yi ba mu matsayin muna almajiran malam, ire-iren waɗanda abubuwa, wasu abubuwa na waɗanda ka kawo wasu abubuwa su taso a cikin ƙasa waɗanda daga baya a yi ta biɗa yadda za a taro su. Don haka muna ta ƙara nanatawa lalle canza masu malam wuri da aka yi na da su prison da duk abubuwan da suke yi, mun san cikin shirin suna na aiwatar da mummunan nuhin su.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Sannan kuma ba za mu amince da wannan ba.
Wannan haka yake. To Malam Sidi Munir, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Na'am. To Malam Abdulrahman, kun dai ji yanayin tattaunawa namu yadda ta gudana da Malam Sidi Munir kenan daga Sokoto, ta yadda lallai ya fito mana da abubuwa da daman gaske dangane da halin da ake ciki da kuma irin wannan tsantsan zalunci da ake yi wa jagora ɗin da mabiyansa baki ɗaya a irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To insha Allahu dai da yake akwai 'yan sauran mintuna kafin mu koma ga masu kallon mu domin su masu ba da tasu gudunmawar, insha Allahu ba za mu rasa kamar minti 5 ko zuwa 7 ba haka za mu waiwayo zuwa gare ku domin ku ƙarisa mana bayanan da kuka ɗauko.
Malam Shafi'u, kamar yadda kaga shi ma kansa Malam Sidi ya yi ambaci abin da ya shafi zuwan su malam kotu.
Sidi Munir,
Kaga a ka'ida tun ko kuma asalin ƙadiyya din shine tun farko wai saboda ya samu dama ko kuma a samu damar ganin sa lauyoyinsa
Gaskiya ne, wanda kamar yadda ku buga misali cewa Allah akalla in har ana tunanin a bashi wani chance ne ko a bashi wata dama da ana ganin an masa wani abu na abin a zo a gani, to Allah akalla a can wajen da ake tsare da shi ma za a iya bada wannan dama ɗin.
A mahallin da yake. Kuma Malam Shafi'u, kamar yadda masana lafiya na ɓangaren lafiya suka yi bayani irin cututtuka da suke jikin su malam, alal akal wanda suka ƙirga su kusan guda bakwai, kuma wacce cututtuka ne wadda kowace barazana ce ga rayuwar su malam hafizahullah, wanda su masana din na ciki da na wajen Najeriya suka nuna cewar a cikin ma Najeriya din gaba ɗaya babu inda za a iya samun maganin waɗannan cututtuka din.
Sosai kuwa.
Ya kasance su malam Na'am, su malam sun kasance sun samu lafiya successful, babu a cikin Najeriya.
Saboda ba kayan aikin.
Ya kasance amma kuma in ya kasance suna da cikin wani yanayin a mahallin ma da suke.
Kafin ma kurkuku din, bai kamata ya kasance wanda yake da wannan nau'in na ajiye shi a nan ba, Ballantana kuma a mai da shi cikin a kai shi kurkuku.
rashin lafiya an yanayin din ba. A kai shi wanda kamar Da CD ya bayani cewa kaga Allah akalla ko mai lafiya ne ma a ɗauke shi a kai shi kurkuku, Allah akalla an kai shi wani yanayi ne da zai iya ɗauko wani rashin lafiya, ballantana kuma mara lafiya.
zai fito da rashin lafiya ne. Ina ga mara lafiya. Rashin lafiya kuma wadda take rashin lafiya ce ba wai normal rashin lafiya ba, wadda take tana
Ta kai wani mataki, Gaskiya ne.
da wani hatsari. Hatsarinta kuma ya kai wani mataki, mataki kuma wanda yake ya kai na rasa rai. Kuma a ɗauki mutum a kai shi nan guri ɗin, kaga me yake ƙara fito da shi ga mai fa tunani da hankali shine abin da kamar da ta'abirin su abin nan, abin da bai kai, abin da ba a iya ba a farko shi ake so a cimma a yanzu ta kowace irin hanya. Tunda an yi, me yasa ta kowace irin hanya? Tunda har hanyar farko da aka yi shine aka yi amfani da bindiga kuma harbi da bullet wanda yake da guba.
harbi,
Nan bai ishe su ba, suka bar ta hanya ta biyu. Misali shine aka ƙi a bashi lafiya, aka bar shi a cikin wannan yanayi din Tsawon shekara 4.
tsawon shekara 4.
Saboda mene? Saboda ya ƙoƙari a bar shi a haka, rashin lafiya sai gangara Na'am, har ya bar wannan duniya din.
hankali a hankali.
Sannan aka ƙara ɗaukan wani mataki shine aka ƙara masa guba a inda yake ta hanyar shaƙa ko ciyarwa. Kaga ana ta ƙoƙarin dai a kai ga hadafi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma aka bi shi inda zai je ya samu lafiya din, aka yi abin da aka yi, aka hana masa rashin lafiya din, aka dawo da shi wata mudda wanda wannan abin nan din ijaza inda aka bashi har yanzu tana nan, sai a ƙara bashi dama ya je wani guri din.
Tunda dama lokacin kamar da kuka yi bayani, daman da aka basa ba iya wannan ba ne, akwai alal aƙalla ƙasashe da dama wanda kila akwai tunanin za a iya samun kayan aiki ko magunguna da za a iya.
Ba mahaduda ba ce. Ba a ƙayyade ijaza din ga cewar idan ya je wani guri ya dawo shi kenan ba.
Gaskiya ne.
Kaga kenan sai a ƙara bashi dama ya je wani guri.
Domin ya je nemi lafiya sosai
Na'am. Kaga amma sai aka hana masa, ba amma ƙara bujiro da magana din ba.
Gaskiya.
Kaga me ake ta nunawa kenan? A kai ga wannan hadafi.
Wato dai suna ta jan lokaci dai, suna ta jan lokaci har ya zamto
Saboda jikin ya taɓarɓare, ya kasance ita wannan guba ɗin ko kuma wannan cuta ɗin ta ci jikin.
ta kai haddin da ba maganin ma ba za a iya yi ba, ko an yi ba zai fa'ida ba.
Sai ya kasance ta ci jikin har ya kasance menene, ya bar wannan duniya ɗin.
Gaskiya ne.
Da suka ga kaga wannan ma zuwa gidan kurkuku ɗin mataki ne na a kai ga wannan hadafi ɗin.
Wani mataki ne sosai kuwa. Gaskiya ne.
Saboda kaga kowa ya sani, su kansu sun sani, al'umma sun sani, kai har ma yaro wanda baya idrakin al'amura ya san cewar gidan kurkuku gida ne na azabtarwa, gida ne na wahala, gida ne na ba na jin daɗi ba.
Duk wani wanda gida ne na jin daɗi ko gida ne Na abin nan jinya ba.
Na'am, gida ne wanda ake ebo cututtuka, gida ne da wanda ake rasa al'amura, ake rasa abubuwa, ana iya rasa rayuwa ma kamar yadda Na'am, a gaban su mutane suna mutuwa saboda menene?
Sosai kuwa, sai da Munir ya faɗa.
Saboda wahala ko kuma saboda cuta ko kuma saboda rashi misali ko yunwa ko wani abu makamancin haka. Amma kaga a ɗauki mara lafiya a kai shi irin wannan daman shi da rashin lafiya ɗinsa a kai shi nan guri ɗin, me yake nunawa?
Da kuma irin wannan rashin lafiya ɗin.
Ana ta so ne a kai ga wannan hadafi na asasi wanda aka shirya shi shekara da shekaru da umarnin wasu ma ba da fikirar su ma al'asaf.
Shekara da Gaskiya ne. Gaskiya ne, abin takaici ma.
Eh, ba ma fikirar su bace, fikirar wasu ne, saboda kawai su dawwama akan abin da suke kai kuma ko kuma su dawwama akan ci gaba da samun abin da suke samu, wanda wani lokaci ne wanda yake mahadud, wanda lokaci ne Na'am, zai iya kasance nan da 'yan kwanaki.
Mai iyaka. Allah akalla bai wuce dai a ce shekara, in mutum ya yi tenuwan farko shekara 4, ya zo ya ƙara yin 4 dai bai wuce 8 ba dai. Shikenan dai.
Kuma rashin ɗaukan ibra ne, Malam Shafi'u, rashin ɗaukan ibra ne.
An gama.
Mutane nawa ne suka yi kafin su a zamanin su, inda fa suke zamani ɗaya fa da su sun yi rayuwa da wasu ma ba sa duniyar ma, wasu kuma suna nan suna gefe suna gani ana dama kuma babu su a ciki, kuma su ma zai zo.
Sosai. Yanzu gashi sun gama din kuma ba labarin. Sosai kuwa.
Don haka rashin ɗaukan ibra ne al'amari ɗin.
Sosai kuwa.
Kuma sai kasance menene, wa'anda kamar jiya ma kamar ina tunanin wani yayi ishara ga wannan, zai kasance su wa'anda suke wanda aka kulle din ko kuma wanda aka yi wani abu makamancin haka din, aka ci zalin su ko aka tauye musu haƙƙin su, sai su fito kuma kaga sun ci gaba da rayuwa, kuma sun ci gaba da abin da suke kai, kuma mutane sun ci gaba da fahimtar su.
Sosai kuwa.
Saboda su malam din ai ba wannan ne na farko ba, an yi musu kafin wannan.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Na'am, Na'am, sannan kuma yan uwa idan ya shiga ya fito din kuma sai ga al'umma ma kamar jira suke ya fito.
Wannan ba shine kamun farko ba. Sun ƙara fahimtar al'amarin ma.
Kuma a yanzu ma jira suke su fito, waɗansu ma kai ba ma jira suke ba, sun karɓa tun kafin ya fito.
Tun suna ma cikin abin nan.
Tun kafin su malam ɗin suna nan sun karɓa, kawai jira suke su malam ɗin su fito su aika su duba bai a ɗinsu.
Gaskiya ne. To Malam Abdulrahman, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sa ya da alkhairi. A yanayin lokaci din sai gare yana gudu, kaga kamar yadda muce minti 7 ko 5, gashi kamar minti 1 dai, amma har mintuna din sun kare haka. To insha Allahu masu kallon mu, da fatan dai kuna kasancewa da mu ko kuna tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky da muke kawo muku a 'yan kwanakin nan, wato na tunawa da shekara 4 kenan Da waƙiyan Zaria. To insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmawa. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Zubar hawaye na,
zubar hawaye na,
akan ka Maulana,
akan ka Maulana,
da Zinatu ummana,
da Zinatu ummana,
mu yunkura ya ikiwana. Zubar hawaye na akan ka Maulana, da Zinatu ummana, mu yunkura ya ikiwana.
Zubar hawaye na akan ka Maulana, da Zinatu ummana, mu yunkura ya ikiwana.
Yaran da Yusuf ala Yaqub dawo da Maulana, ya Muntakim ya Jabbari ka kare Zakzaky abbana, ya Kashifad Durr Ayuba ka taimaka mana ya Rabbana. Sai yaushe ne za mu ga Sayyid Zakzaky da Zinatu ummana?
Zubar hawaye na akan ka Maulana, da Zinatu ummana, mu yunkura ya ikiwana.
Dubin salati gun ɗan Abdallah annabin tsira, asa da ahali nasa Sidi Ali da Fadima Zahara zuwa Imamul
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, wato shiri da muke kawo muku tun daga jiya zuwa yau, kuma wanda insha Allahu zai zamto shiri ne da zai ci gaba zuwa gobe insha Allahu har zuwa jibi ma haka, wanda zai ɗauki kaman kwana 4 kenan ana kawowa domin tunawa da abin da ya faru. Na'am. To insha Allah akwai Malam Hussein Yunus akan layi. Na'am, assalamu alaikum Malam Hussein.
Wa alaikum salam Malam Shafi'u, Malam Abdurrahman, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin Malam Hussein.
Sannan da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wasu malam lafiya, ya cika musu burinsa na tabbatuwar addini a doron ƙasa, ya kasance mu tare da su.
Ilahi amin, ilahi amin.
Sannan mamuguntan wannan ƙasa, dan ba mahukunta suke ba, mamugunta.
Mamugunta ba.
Alfaharin su shine kisan 'yan ƙasa.
Gaskiya ne sosai
kuwa. Wato da ƙona al'ummar ƙasar nan, da rusa makabarta, da rusa makarantu, da rusa makabartu, da rusa tattalin arzikin ƙasar nan, da kisan arewa, da karya tattalin arziki, da ƙin bin umarnin kotuna a ƙasar nan, da cin amanar ƙasa. Wannan shine abin alfaharin su. Abin alfaharin Malam Zakzaky da almajiransa shine bin nizami na addinin musulunci da kuma wato bin haƙoƙin al'umma.
Gaskiya ne.
Sannan alhamdulillahi abin alfaharin mu Malam Shafi'u shine zuciyar almajiran Malam Zakzaky daram take akan manufofin malam. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da dukkanin wata munasaba da Malam Zakzaky ya dora mu akai ba mu gushe ba. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu dakiya da juriya da sabati, ya ƙara su malam lafiya, ya kwato mana su.
To ilahi amin. Malam Hussein Yunus, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah akwai Malam Salihu daga Ghana. Na'am, assalamu alaikum Malam Salihu. To lallai ta yanke. To da fatan dai za a sake gwada kenan. Muna godiya sosai Malam Salihu da kuma Malam Hussein Yunus kenan. To sai sako na dan uwa Malam Sharif Mahadi daga Kafancan. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina mika gaisuwa ta ga mai gabatarwa kuma ina mika gaisuwa ta ga malam, da fatan Allah ta'ala ya gaggauta saka mana akan wannan zalunci da ake yi mana, kuma muna kira ga azzalumar hukuma da ta saka mana jagoranmu.
To Malam Sharif Mahadi, muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. Sai sako na gaba, wanda sako ne na dan uwa Abba Kwamfuta Potiskum, muke cewa mai gabatarwa Shafi'u tare da babban malaminmu, barka da dare, da fatan kuna lafiya baki ɗaya. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da, to insha Allah akwai Malam Ali Muhammad daga Sudan. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To Malam Ali, barka da warhaka.
Allah ya saka mu da alheri.
To ilahi amin.
Lafiya kalau.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Ali Muhammad.
Wallahi masha Allah.
Na'am.
Ni daga Sudan nake magana, kuma na ga barnamijin ya haɗe ni sosai sosai mana.
Na'am, to muna godiya sosai.
Sai a so in share kawo.
Na'am. To muna godiya Malam Ali Muhammad. To insha Allah akwai Malam Ibrahim Yan Bala akan layi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Hello, Malam Shafi'u, ina gajiya?
To alhamdulillah.
Ya lamura, ya ƙoƙari?
To Alhamdulillah Malam Ibrahim.
A miƙa zuwa ga gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin.
To masha Allah, Malam Abdurrahman yana jin ku.
Ubangiji ya Allah ta'ala ka kwato mana maulanmu daga hannun azzalumai.
To ilahi amin, ilahi amin.
Kuma ba za mu taɓa yafewa da wannan abin da aka yi mana ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauka mana fansa akan abin da aka yi mana.
To ilahi amin. Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya isa muna, ya ba ya ɗauka mana fansa bisa ga wannan mummunan zalunci da wannan azzalumai gwamnati da mana.
Ilahi amin, ilahi amin. Na'am, to muna godiya Malam Ibrahim, da fatan Allah ta'ala ya saka yardar. To insha Allah akwai wani dan uwa daga Zaria. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To malam dangana malam daga Taraba. Na'am, salamu alaikum. To za ta malam, bismillah.
Sky BD.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alwilaya TV wasu wake tare da mu.
To bismillah.
Haka ne, Shehu Faruk Usman ke kira daga Bunza, jihar Kebbi, Najeriya.
To Shehu Faruku. Sky BD. Sky BD.
To masha Allah, to muna godiya sosai. Na'am.
Assalamu alaikum, Malam Shafi'u.
To malam, muna jin ka, bismillah.
Kamar kuma suna Kabiru ana haka ma abokin wannan gida na Wilaya TV Hausa.
Malam Kabiru, barka da karasowa. Na'am.
A Malam Shafi'u, in ana ji na, akwai abin da zan so in yi magana akai shine.
Na'am.
A lallai ita hukuma ta sani ko gwamnatin Najeriya ta sani.
Na'am.
Wallahi suma billah wallazi biye dihi, babu wanda ya isa ɗauki ran malam sai Allah.
Gaskiya.
Duk wani abu da za su yi, wallahi suma billahi an yi ba magabata wanda suka malam. Kuma Allah ta'ala ya kare su. Yadda Allah ta'ala ya kare Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam har addini tabbata.
Gaskiya.
Haka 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 Allah zai kare malam Zakzaky bi izin Allah ta'ala har addini tabbata a Najeriya.
Insha Allah.
Matakin farko kenan.
Na'am.
Mataki na biyu ma Shafi'u.
Na'am.
A shi El-Rufa'i a ya sani a wallahi billahi.
Na'am, to Malam Kabiru ana ka gashi ya ɗauko bayani kuma, amma dai wayan ta yanke haka. To muna godiya sosai da waɗannan gudunmoyi taku, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Abba Kwamfuta yake cewa yana so yi amfani da wannan dama domin ƙara
Cewa wai sai ka jaye ga hanyar nan.
Na'am.
Ko dan dai ya kasance cewa dai Najeriya babu yanci, babu abin ga mai da mutane mahaukata.
Na'am.
Malam Shafi'u, ni wallahi ina ba da shawara, maganar shari'a ma waɗannan mutane ba maganar shari'a akai ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ita suke yi ba.
Gaskiya ne sosai.
Allah ya saka da alheri.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya fidda malam lafiya.
To ilahi amin, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Abba Kwamfuta yake cewa sannan yana amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da 'yan uwa a Najeriya cewa lallai yanzu fa hujja ta tabbata gare su, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kawo jagora, kuma ga abubuwan da suka bayyana a cikin wannan waƙiya tun daga wannan lokaci mutane da. To insha Allah akwai wata baiwar Allah daga Kaduna kan layi. Na'am, assalamu alaikum.
To shi kenan.
Na'am, assalamu alaikum.
To, na'am, salamu alaikum.
Ai ni ban ji na kuma a tibin to ni.
To ki rage a karan TV din sai ki ji mu ta waya.
To shi ke, ina bakin ciki akan abin da ake ma malam.
Na'am.
Saboda ni bana aƙidan Shi'a, amma yanzu ina da niyyar shiga aƙidan Shi'a.
Gaskiya ne, to masha Allah.
Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum, muna jin ki malama.
Na'am.
Eh, muna jin ki.
Ina mai wannan.
Na'am.
Na'am.
Eh, muna jin ki, bismillah, ci gaba da bayani. Eh, ki saurare mu ta waya kawai.
Kaduna ne, ina son in je wurin Malam Musa. Tana ji, ina so a shigar da ni aƙidan saboda zaluncin yayi yawa. Na gwamnatin Najeriya azzaluma ne, ta cuci malam, ta zalunce shi.
Gaskiya ne.
Allah sai ya saka mishi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ka saka mishi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Dan ba za mu yafe mishi ba.
Ilahi amin, muna godiya sosai malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan kuma kamar yadda dama malamai sukan shayi mana bayani cewa Allah Eh, muna jin ki.
Hello, kana ji na? Kana ji na?
Eh, muna ji malama. Na'am.
Turare kawo Kaduna.
Na'am. To insha Allah.
Ina bakin ciki. Ina son ma ya suna a taki.
To masha Allah. To muna godiya sosai malama da wannan gudunmawa ke ma da kika bayar.
Isha, amma ina son ma ni a sake min suna saboda yanzu nake son in anshi aƙida. Saboda zalunci zalunci ne abin nasu, baba rodo ne. Dan ba akan wani abu suke ba, zalunci ne kawai.
Gaskiya ne. To muna
Dan sun ga mutane na fahimtar gaskiya kuma son mutane su fahimta gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ni yanzu na gano duk gwamnatin Najeriya azzaluma ne.
Gaskiya ne.
Saboda aƙidan malam ita ne aƙidan bi na hanya na gari.
Gaskiya ne.
In Allah da kuma mun tare da malam.
Na'am. To muna
Addu'a ba za mu fasa mishi ba.
To muna godiya sosai.
Insha Allahu.
To muna godiya sosai malama, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malama har ta kawo, to insha Allah akwai Malam Abdulrahman daga Suda kalla. Ina salam. To insha Allah malama ta kawo batun canza suna da waye da sauransu. Muke cewa shi abin da ya shafi aƙida wani abu ne da shi bai da alaƙa da batun suna ko abin da ya kama da haka. Allah akalla idan ka fahimci abu, wani abu ne da ba yana buƙatan shigarwa ba ne, ba irin na ƙungiyoyin siyasa ne za a ce ɗan APC ko yan abin nan ba. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Malam Aminu, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Eh, bismillah Malam Aminu, muna jin ka.
To alula ya ci an lafiya aiki a ƙoƙari.
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina miƙa gaisuwa ta ga malam.
To masha Allah, to muna godiya sosai, malam kuma yana amsawa.
To yadda cewa dai a makara na zo a makara kuma sannan ga garin namu ba wuta ba sa aka program da ake tattaunawa.
Haka ne, to insha Allah zai zamto zuwa goben Allah da zai zamto an maimaita haka.
To
Sannan kuma zuwa gobe da jibi ma duk akwai ci gaba na shi wannan shiri da insha Allah.
Shi wannan program na ko?
Eh, na'am.
To Allah ta'ala ya to mana da sai lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin malam Aminu.
Allah tsara mana, Allah tsara mana lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin. To muna godiya sosai, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muke cewa to kaga batun ita wannan malama din, lallai wannan bayani ya ƙara fitowa fili kamar yadda hadisai da dama sun kawo, ko hatta manzon tsira yake cewa duk lokacin da ya zamto akwai wani mumini, ko da ko yana ƙarshen ma'ana duniya ne, ya zamto wani abu ya same shi na cutuwa, ka ji cewa wannan al'amarin kai bai shafe ka ba. Na'am, to insha Allah akwai Malam Sani Mu'azu. Na'am, assalamu alaikum. To Malam Sani Mu'azu, barka da warhaka.
A da da Malam Abdurrahman a mashigo.
To masha To masha Allah, muna godiya sosai Malam Sani.
kai ma ina maka gaisuwa. To Malam Shafi'u, wato Allah dai ya taimaki su al'umma ƙasar nan. Wasu da ruwansu, wasu babu ruwansu.
Gaskiya ne.
Amma da Allah ya sa yadda su suka fahimci addini haka muka fahimci addini.
Na'am.
Lamarin ya masu kyau ba.
Gaskiya ne.
Amma Malam Ibrahim mutum ne mai tausayi, mai kara, mai karamci.
Gaskiya ne.
Su kamar Imam Ali ya yi magana cewa kar ta fake ka je lafiya.
Na'am.
Amma da su da malaman su ban san a wannan Musuluncin manzon Allah ba sa iya addinin ana iya ware wani Abin da ake so in an saba da shi a tunani ba.
Na'am. Na'am.
Mutanen nan an kira ku zo a zauna da ku a ilmance kunki, ku zo a zauna da ku a hankalce kunki.
Gaskiya.
Ba abin da kuka sani kusa da ku kashe mutane.
Gaskiya ne.
Ba kula ɗaya ke kai ɗan adam lahira bane, Malam Shafi'u.
Shi ne sosai kuwa.
Yau shekara 4 Malam Ibrahim Zakzaky da bullet sama da 57 a cikin gangan jikinsa yana rayuwa, har yau izina ba ta zo maku ba.
Amma ba su iya masa ba gaskiya.
Har yau izina ba ta zo maku.
Gaskiya.
To kuke dai dole dole sai kun kura Allah ya ɗauki mataki akan ku, ya nuna aya akan ku.
Kuma sun yi duk abin da za su yi din dai Allah bai ga dama ba.
Malaman su su karanta musu tarihi, da ana binne gaskiya da wallahi yau a doron ƙasa ko sauran ɗan shi'a.
A gaskiya.
An yi ma ɗan shi'a kabari a tsaye, an yi mai kabari a kwance, an yanke harshe, an kwakwa ido, an binne da rai, an kashe da rai a wannan karan ma.
Sosai ma kuwa.
Amma har yau abun bai isa ba.
Gaskiya ne.
Kotun nan ta ce ta ba da dama malam ya tafi gidan yari, duk mai son ganin sa ya je ya gansa a can ba tare da tsangwama ba. Yau ahalinsa sun je an hana su su gaishe. To me ake nufi?
Sosai kuwa.
To ga su ƴan uwa, abin da ya kamata a ce su kuma sun gane shine babu sauran zama. Duk iya iskancin mutanen nan sun yi shi. In addu'a ka iya, ka aikata addu'a. Duk abin da ka za ka iya yi, kar ka fita a tsari. Dan uwa ya farka kawai a fafata abin da za a yi a yi kawai. Amma al'amarin mutanen nan, gaskiyar magana, wato ya fita a da'irar hankali ga baki ɗaya.
Ba al'amarin hankali a cikin al'amuran nasu. To muna godiya sosai, Malam Sani Mu'azu. Da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. To wannan kenan. Sai sako na gaba, sako na dan uwa Nasir Suleiman, yake cewa Allah Ta'ala ka ɗaukar mana fansa akan wannan zalunci da ake yi mana, wannan azzalumar hukuma da take yin wannan zalunci ga jagoran harka da sauran yan uwa baki ɗaya. To akwai sako na dan uwa Adamu Abdulrahman Zari, yake cewa assalamu alaikum daga Adamu Abdulrahman, Allah ya ƙara ɗauka mana fansa na abin da ake yi mana, kuma muna kai kukanmu da kokenmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala domin ya bi mana haƙƙinmu. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku. Sai saƙo na ɗan uwa Sa'idu Bomo, yake cewa assalamu alaikum, wannan muguwar gwamnati ta Buhari me take nufi da jagora har ma a gidan yarin? To insha Allah akwai Malam Usman daga Lafiya. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, malam. Alhamdulillah, Malam Usman.
Wannan gwamnatin Buhari, al'umma wannan gwamnati.
Malam Usman, muna bismillah.
Allah gafarta mana.
Yawa, ko za ka ɗan ɗaga murya ka ji mu ta waya, Malam Usman? Na'am. To muna godiya sosai, Malam Usman daga Lafiya kenan, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Malam Muhammad Adamu Potiskum Abu Turab kenan, yake cewa assalamu alaikum, yake cewa Allah Ta'ala ya saka muku na wannan program da ko shirye-shirye da kuke gabatar mana. To insha Allah akwai Malama Sa'adatu daga Mina akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum, Malama Sa'adatu.
Wa alaikum salam.
To barka da warhaka.
Na wuni.
To alhamdulillah.
To ya muka ji da aiki?
To alhamdulillah, Malama Sa'adatu.
Yaya bakin ciki?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah zai zama na alheri.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Muna jin ki, Malama Sa'adatu.
Wa alaikum salam, na yi ne. Da aka ji da aiki? To muna taya bakin ciki. Allah ya fidda malam lafiya.
To Malama Sa'adatu, ki ji mu ta waya din haka.
Allah ya kare shi.
To ilahi amin, ilahi amin. To muna godiya sosai, Malama Sa'adatu kenan daga Mina. To mun gode, Malama Sa'adatu. Da akwai sako na dan uwa Bilal Sokoto, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna godiya ga da wannan shiri naku, da fatan Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ina mika gaisuwa ta zuwa ga malaminmu, wato Sheikh Sidu Munir Sokoto, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai Malam Muhammad Kabir. Na'am, assalamu alaikum.
Bane haka kawai an tsaya sai zaluntar malam ake ne.
Na'am.
Hello.
Malam Muhammad, ka ji mu ta waya din haka, ka rage tibin da ke gabanka.
A sake mana malam gaskiya. Gaskiya wannan zalunci ne, bai kamata ba gaskiya, har ga Allah ana zaluntar mutum har ga Allah irin wannan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya kamata a sake mana malam tsakani da Allah. Wannan zalunci ne.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai Malam Muhammad.
Ok, kana magana da Muhammad Kabir. Gaskiya wannan zalunci ne tsakanin da Allah, ya kamata a sake mana malam.
To insha Allah. Ka rage karan TV din Malam Muhammad Kabir.
Na gode.
To muna godiya mu ma sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na gaba wanda sako ne daga dan uwa Hassan Muhammad, yake cewa assalamu alaikum. To insha Allah akwai Malam Ridwan Muhammad. Na'am, assalamu alaikum.
Na'am, wanda a bayani na farko dai ina gaisuwa akan yan Alwilaya TV.
Na'am, to muna godiya.
Da kuma malaman da ke jajircewa wajen fahimtar da jama'a, ana fahimta kuma daidai gwargwado.
Na'am.
Kana ji na da kyau?
Eh, bismillah, kaɗan ƙara ɗaga murya haka.
Akan zaluncin da ake wa malam.
Na'am.
To mu yan uwa sai dai mu haƙuri mu ci gaba da addu'a.
Gaskiya.
Allah Ubangiji
To ilahi amin.
Malam da abin da ake.
To ilahi amin. To muna godiya sosai malam, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sako na dan uwa Malam Hassan Muhammad yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u, ina gaida Hujjatul Islam wal Muslimin. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku da kuka turo, da fatan Allah ta'ala kuma ya yi muku sakayya da alkhairi. Sai sako na gaba, sako na Abdullahi mai foto Fatas muke cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ta'ala ya kwato mana malam da gaggawa. Ni ne Abdullahi mai foto. To Malam Abdullahi mai foto, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. To yan uwa masu kallon mu, muna dai mika godiyan mu gare ku baki ɗaya da manyan bakin Malam Abdulrahman da Malam Sidi Munir da suka ba mu tasu gudunmawan a wannan shiri a kuma wannan lokaci. Sannan muna ƙara miƙa godiyanmu gare ku masu kallo baki ɗaya da kuma irin taku gudunmuwan. To a madadin ni da na gabatar, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu gobe kenan insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wilaya